Miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Surukata ta ƙwace min ɗa, ko dai sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki auren rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka, butulu.
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance. Ki in an fara zance ba a karasa ba kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi.
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani. Sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan nan kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a Freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Nia Enterprises returns with a spousal saga. Mu Zuba Mu Gani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banzan? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki na dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kar ki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka, wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Handa kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani. Hitting your screen soonest.
Shirgen bisa wai kura ta hangi biri a sama. Wasu 'yan tagwaye ne guda biyu.
Guda baba!
Ɗaya haushi mai cika ciki, guda kuma bakin ciki hana barci. Rabe da Idi.
Wannan yaran ƴaƴan wane ne?
Rabe ne da Idi. Alƙur'anin Allah yau kashin su ya kare.
In ka gana kai ƙarar ka baka kai ƙwallon shege ba. In dai ka kai cikakken ƙwallo, to ba uban da ya isa kai ƙarar ka.
Na abincin mu.
Abinci? Ke za ku zo ku tambaya abinci?
A yanka ne? Ni da ban ga takardar haihuwarsa a hannuna ba, me yana ka na tambaya?
Mu yunwa muke ji, in za a ba mu a ba mu.
Kai!
Idan ba rini ba matsa, uban me amfanin zaman kare a karofi? Babu.
Rabe da Idi daga kamfanin MD Films Nigeria Limited.
Wata haka wai da gwanin rawa ya faɗi. Rabe da Idi.
Hujja ke zaburar na harshe hali amo. Shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale da masoyan asali.
Hujja ke zaburar da harshe har yayi amo. Shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale sai hujja ke zaburar da harshe har yayi amo. Shi a shirya shi da gaskiya.
Soyayyen wurin kalami zan alamar harshen damo. Na barance a yaruka na wani kinkimo. Na hangi farar zuma bara na ƙarfin hali.
Rabe da Idi.
Rabe da Idi ko? An maimaita an kuma. In bai gajiya ne musulhu ba, mu kuma a wannan lokacin za mu karar da kajinsa. Ni ba abokin ubanka ne. Itacen mulki daidai muka bikinsa. Kwantar da shi kawai. An gama da
Babu wanda yake farin ciki da kasancewarsa a wannan gari. Rijulu wan nisa'i, sagiran ko kabiran, kaji da awakin da ke wannan gari idan suka ji an faɗi sunansu dole su buya. Rabe da Idi. Mataimakin mai bada umarni Abdulhamid Abdulkadir Danjummai, shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Siraji Jan Wuya Mai Allah, bada umarni Sanusi Oscar 442. Rabe da Idi. Domin kallon wannan shiri ta yanar gizo, ziyarci shafinmu na www.mdentertainmenttv.com.
Wasa ne.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da zaka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara ni.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya, ina so ki aure mijina Mamman. Asiya,
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa Mariya kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah ayi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Maryam barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zamo haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Me wannan kuma? Wani irin abu ne wannan? Ya zaki bani wake da shinkafa da mai da yaji a matsayin abincin da zan ci a gidana? Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ni ba wulakantacce ba ne, kuma domin karai arziki ta same ni na fi ƙarfin ki wulakanta ni wallahi. Me wannan?
Baban Kairat, me yasa kake da gajen haƙuri ne haka? Baka jira na nuna maka sauran mahaɗansu ba. Gashi, ga sauran. Gashi nan. Me zan zuba maka? Man kuli koko manja?
Kinga, kwashe tsaye ki ji.
Tsiya kuma?
Eh, kina mamaki da na ci abincin da kika dafa tsiya?
Wai me yasa kake haka ne daga dawowa daga isha kuma kaman ka je ka kwaso faɗanka daga waje zaka sauke a kaina, Abban Kairat?
Daɗinta daga gurin ibada nake, balle ki ce daga wani guri nake raina ya ɓaci. Ki tattara kayan ki ba gurin nan. Na kuma ce musu tsiya. Ba dan komai ba, tun da muke da ke a gidan nan lokacin da nake da yalwa da arziki, kin taɓa dafa min wake da shinkafa da mai da yaji kin bani?
Kai, Baban Kairat, ka ji tsoron Allah. Ni da kai fa a nan gidan muna cin shinkafa da wake.
Ha, ke da su ne, amma ba da ni ba. Ni ba na cin wannan. Sa ki tattara abinki, ki bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ki daina ganin wai na samu karayar arziki. Kina tunanin cewa shikenan dan kina taimakawa gidan nan, kina dan ce da mu da sauransu, ke tunanin cewa zaki mun abin da ke ga dama. Wallahi ƙarya kike. Ni da ke gani ban fidda rai cewa arziki na zai sake dawowa ba. Idan kuma arziki na ya dawo, zan dawo da martaba gidana.
Me jiya ta yi balle yau. Ai hali zanen dutse ne.
Ki zo ki ɗauki abincin ki. Ki zo ki ɗauki abincin ki na ce.
Kai ka sani.
Ba za ki ɗauki abincin nan ba. Yanzu saboda kare arziki ta same ni ake min abin da aka ga dama. Ya zan yi? Haka zan zauna in ci abincin kar yunwa ta kashe ni. Kai.
Shinkafa da waken da baka taba ci ne zaka ci?
Sai na zauna shi kenan kuma ci zan yi kenan aka ga miki.
Kawai kallon shinkafan kake. Abban Kairat, na wuce ofis.
Na ce ki soya min dankali, kin tashi kin je kin soya min dankali da kwai. Haka ba kai da ke?
To Abban Kairat, na taba soya maka dankali ba kwai?
Kin ga dankali nake buƙata soyayye ba da kwai ba. Saboda idan na ci wannan yanzu, ni da nake da guraren da zan je, idan na je so kike in je in ta tsuguno a gurare.
Yanzu mai kake so yi?
Ki shiga kicin ki sake min girki.
It's getting late.
Late. Aiki ne yake na fi miki muhimmanci. Kin gwammace ki tafi neman kuɗi a maimakon ki tsaya ki kyautata wa mijin ki samu lada ko?
Gaskiya ka yi haƙuri, sai dai ka haɗa ti ka sha.
Gaskiya ba zan yi haɗa ti ba. So nake ki shiga cikin kicin ki sake soya min dankali.
Ni na ga alamar wulakanci kake so ka yi ma.
Babu magana wulaƙanci.
It's 7.
Look, kafin ma a zo ga wannan tukunyan, so nake ki shiga cikin ɗaki. Ki je ki ɗauko min agogona, ki ɗauko min takalmina, ki ɗauko min kum.
Wannan kam zan iya yi.
Sauran karki.
Tashi.
Ah, lafiya ki lau? Takalmi akan abinci? Haka ake yi? Kewa irin ɗan durƙusan nan ma da mata suke yi na ladabi da biyayya. Ba ki wa mutum. Ga min inda ruwa yake, dan ba lalle ba ne in ci wannan abin da kika soya.
Gashi nan.
Zan cika ciki na tab da ruwa, san da ruwa na cika ciki.
To sai menene kuma?
Ana raka taki gona, agogo sarkin aiki, sai ki ta aikin.
Allah dai yana gani.
A'a, ki buɗe bakin ki ce Allah ya isa kawai. Dan na san Allah ya isa ke so ki ce wani. In kika ce Allah ya isa ko? Shikenan, za ki gane kin yi kuskure, za ki je aikin ki da gaba, ki dawo ki same ni.
Miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na zuwa gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Surukata ta ƙwace min ɗa, ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki auren rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka, butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance. Ki in an fara zance ba a karasa ba kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani. Sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan nan kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Nia Enterprises returns with a spousal saga. Mu Zuba Mu Gani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Ne? Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banzan? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki na dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasiru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kar ki daga maganar wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Handa kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani, hitting your screen soonest.
Shegen bisa wai kura ta hangi biri a sama. Wasu 'yan tagwaye ne guda biyu.
Guda baba!
Ɗaya haushi mai cika ciki, guda kuma bakin ciki hana barci. Rabe da Idi.
Wannan yaran ƴaƴan wane ne?
Rabe ne da Idi. Alƙur'anin Allah yau kashin su ya kare.
In ka gana kai ƙarar ka baka kai ƙwallon shege ba. In dai ka kai cikakken ƙwallo, to ba uban da ya isa kai ƙarar ka.
Na abincin mu.
Abinci? Ni za ku zo ku tambaya abinci?
A yanka ne? Ni da ban ga takardar haihuwarsa a hannuna ba, me naka na tambaya?
Mu yunwa muke ji, in za a ba mu a ba mu.
Kai!
Idan ba rini ba matsa, uban me amfanin zaman kare a karofi? Babu.
Rabe da Idi daga kamfanin MD Films Nigeria Limited.
Dama ana wata haka wai da gwanin rawa ya faɗi. Rabe da Idi.
Hujja ke zaburar da harshe har yi amo, shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale da masoyan asali.
Hujja ke zaburar da harshe har yayi amo, shi ne so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale sai hujja ke zaburar da harshe har yayi amo, shi a shirya shi da gaskiya.
Soyayyen wurin kalami zan alamar harshen damo. Na barance a yaruka na wani kinkimo. Na hangi farar zuma bara na ƙarfin hali.
Rabe da Idi.
Rabe da Idi ko? An maimaita an kuma. In bai gajiya ne musulhu ba, mu kuma a wannan lokacin za mu karar da kajinsa. Ni ba abokin ubanka ne. Itacen mulki daidai muka bikinsa. Kwantar da shi kawai. An gama da
Babu wanda yake farin ciki da kasancewarsa a wannan gari. Rijulu wan nisa'i, sagiran ko kabiran, kaji da awakin da ke wannan gari idan suka ji an faɗi sunansu dole su buya. Rabe da Idi. Mataimakin mai bada umarni Abdulhamid Abdulkadir Danjummai, shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Siraji Jan Wuya Mai Allah, bada umarni Sanusi Oscar 442. Rabe da Idi. Domin kallon wannan shiri ta yanar gizo, ziyarci shafinmu na www.mdentertainmenttv.com.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki jaka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara ni.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba Mamman, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya, ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa Mariya kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah ayi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Maryam barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Ba zan ƙaryata shi ba a matsayinsa na mijina. Abubuwa da yawa, Hajiya, nakan haɗiye saboda ya zama mana dole ne mu haɗiye. Shi yasa kuma ban iya zauna ko in kawo ƙara ko in faɗa dalilin da yasa aka kore shi daga aiki ba. Duk da dai na san dalilin ma ba wani ɓoyayyiyar dalili ba, saboda kowa ya ji an faɗe su a kafafen yaɗa labarai, ko a ina an faɗa.
Daga ziyarar da mai girma gwamna ya kai wasu daga cikin asibitoci na wannan jiha, sai kuma wani labari wanda ya same mu da ɗuminsa yanzu daga babban kotun wannan jiha, inda kotun ta yanke hukunci ga darakta mai lura da ɓangaren horo da kuma ɗibar sabbin ma'aikata na hukumar ilimin gaba da firamare. Ta yanke masa hukunci akan ya maido da wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 98 asusun ita wannan hukuma, tare da sanya masa farar takarda wadda za ta haramta masa sake yin kowane irin aiki a ƙarƙashin gwamnati. Hakan ya biyo bayan samunsa da aka yi da badakala ta aringizan ɗiban ma'aikata na bogi tare da karɓar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba.
Hajiya, ko akwai wani abu ne na daban da kika sani?
Ni ma haka na gani a cikin gidan nan. Lokacin da ya zo ya ce min kotu za ta yanke hukunci. Da ya dawo daga kotu, na tambaye shi tsakaninsa da Allah, wannan laifi da aka yanke hukunci a kai, ya aikata laifin nan ko kuwa? Ya ce min sharri aka yi masa.
Ni ma haka ya dingi dawowa yana ce mini sharri ake masa. Wai sharri ake masa. Amma Hajiya, ai ni a gabana wani lokaci idan hukumar ilimi ta ba da kuɗi, a gabana yake zama su raba kuɗaɗen, su yi kasafin kuɗin da kansu. A gabana ni ake yi, ina gani.
Yawa, ko ka manta ne, darakta? Ai ka san yanzu an samu ƙari fa, ya koma kashi 75 saboda sababbin ɗaukar nan da aka yi na kwana-kwanan bayan nan.
Ai wato ni inda kake burge ni kenan. Ko rami na faɗa na san ba za ka iya mun ƙasa ba, sai dai ka zaro ni. Wato dai a taƙaice yanzu kana so ka gaya min cewa aljihun baya daga kashi 61 ya koma 75.
Tabbas.
Alhamdulillah, haka nake so.
Ai duk abin da aka yi, darakta, ai tarbiyyar ka ce, ko ba haka ba? Kuma wani abin ban mamaki ma, dukkan abubuwan da aka tattara, da wanda yake daga cikin daga wanda yake daga wajen, da hanyar shiga ɗaya ce. Alamu kullum yana hannuna, ai kar a damu.
Alhamdulillah, haka ake so. Yanzu ai za ka je banki, ka je a yi kashi 75 da kuma 25.
To an gama. Amma da ina da ɗan wata mai kasan tun da aka koma 25 ɗin nan, har yanzu da ana 10 ana yanzu har yanzu a kashi 25 nake wallahi cikin 100.
Ka ji kuma inda za mu rabe hanyar da kake. Kar ka sake ka ce kullum gaban ka za ka riga hange, ka riga hangen bayan ka. Da can da kake koyawa a aji, alli yana kashe ma ido. Bashi ya taru a kanka, duk unguwa kuma baka iya biyan layi. Saboda mutane na binka bashi, na shigo na nuna ma yadda ake wannan abin. Ka samu alheri, yanzu gashi nan ka warware kuma ka zo da haka.
To na jin na jin.
Ka je ka yadda nake so. To mu ga ma.
Excellency, har na fara fushi ai. Na ce to tun kafin ma a ci zaɓe an manta da hanyar gidanmu? Ai ko da abban Khairat ya ce mini wai za mu yi babban bako. Na ce to shi ya gayyace ka ko kai kace za ka zo ka gaishe mu? Sai ya ce ai kai da kanka kace za ka zo ka yi mana gaisuwa. Shine na ce to shi kenan. Ai ka wanke kanka.
Ha, ni me zan zama in manta da wannan gidan? Ai barin gaya miki, a duniya ban ga wani abu da zan zama in manta da bawan Allah nan ba. Kin ga nan gaba kaɗan in kika ji jiniya a ariyar unguwar nan taku, to mai girma gwamna ba aiki ya zo buɗewa ba, ba kuma ɗaurin aure ya zo ba, kawai ziyara ya zo domin ya zo ya gaida matar kwamishinan ilimi mai jiran gado.
To Allah ya tabbatar mana.
Amma ka sani abin da ke ɗaga min hankali? Kaga dai abin da 'yan ƙungiyar CAD nan suka aikata. Gashi kuma lokacin neman yaƙin zaɓe har yanzu bai wuce ba.
Ba ka tunanin cewa tunda jami'an tsaro yanzu sun ce sun dakatar da komai a wannan jihar, wannan rashin karasa zagayen ba zai jawo mana matsala ba?
Haba Faruk, ai ba wani abu da zai faru. Domin ko da ma wani abu ya faru, to su zai shafa. Kar fa ka manta, local government ɗin nan gaba ɗaya guda 38 ce. Kuma su bai fi guda 9 suka je ba. Mu fa.
Ƙwarai, wajen guda 20 da mun zagaya.
Ka gani? Saboda kan ka kula kaga kenan cikin kashi 3 kusan kashi 2 duk mun je inda ya kamata mu je. Ba mu da wani matsala kuma ga kayan aiki. Allah dai ba mu sa'a.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
Yau ga ka gwamna ana warki.
Allah dai ba mu sa'a.
Amin excellent.
Amin khairat. Ai ina cin gwamna zan ɗauke ki daga gidan nan, gidan gwamnati zan kai ki. Kin san gidan gwamnati akwai faɗi. Ki ta kewaye kewaye. Ni ba ruwa da kiwon jakai. A to ai kin san muna da gwamnan da sai ya tuna gida sai ya hau, wani kuma doki. To amma ni suka yi rata za su ta kewaye kewayen su. To na ya samu? Eh?
Ke ana baki, me kwanki karɓa kina wai a miƙo miki. Yanzu daga wajen mai girma gwamnati nake kuma an gama magana. 'Yan majalisa sun amince mai ya rattaba sunayenmu a matsayin kwamishinoninsa.
To.
Eh, yanzu kawai abin da ya ce ba mu dawo gida mu zo mu jira shi.
To barka barka, na yi maka murna, na yi mana murna baki ɗaya. Allah ya taya riko. To wani irin tanadi ka tanadar wa wannan babban ofis ɗin? Wani irin saboda shiga wannan ofis ɗin?
Guzuri ko tanadi kuma? Wani irin guzuri ko tanadi sai ka ci wani babban fatake? Ai fatake su ne suke wannan tana-tanaden wani guzuri da menene. Ni nan da ke gani. Ni fa nan da ke nake gaya miki. Akwai abubuwan da suka rage na rayuwa wanda ban yi ba, to zan yi su in kece raini in cika komai da komai. Ke ɗin nan a matsayin ki na matata, so nake idan kika doso guri da ke da matar gwamna a kasa bambancewa.
Abban Kairat kenan. Yau Abban Kairat, ina da tambayan da nake so in yi maka. Wai wani lokaci nakan jin ka in zaka biya albashi kai da Buhari. Akwai wani zarwancin da kuke yi ko a jiyun baya? Wani lokaci kuna maganan 75-25 shine nake so in gane me kuke nufi.
Kai, amma ke ɗin nan in mai ya ce kin kika kama mutum wallahi sai kin karasa shi sannan zaki sake shi. Ai wannan wani bayani ne namu na ɓoye, amma zan miki dalla dalla. Idan kika ji an ce aljihun baya, wato sifili da muke karawa a gaban wato rubutu na kuɗi, abin da ya hau kai sai zama namu. Yanzu misali in 300,000 ne sai mu ƙara sifili, kin ga zama miliyan 3. Kawai sai a yi harka. Wannan shi ake cewa albarkar ofis.
Albarkan ofis fa. Abban Kairat, yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka? Da har kake tunani akwai albarka cikin haram.
Kai, kai, kai. A'a, ba ni za a yi wannan ba. Kar ki soma. Ni za ki ciwo mutunci? To duk abin da ke ci a cikin gidan nan, gidan nan da ke ciki, sutura da nake siyo miki da komai, da a cikin irin wannan kuɗin nake siyowa. Amma za ki buɗe baki ki ga wannan maganar? Goyon bayan mijin suke, musamman ma in yana kawo abubuwan yau da kullum.
Ni kam gaskiya ba na cin haram.
Ya za ki ce ba kya cin haram?
Saboda ai ban san haram kake kawo mana a gida ba.
Ko? To da ke
Kuma ni dai ba zan bi bayan ka ba. Saboda ni ba zan bi baya ana kawo haram muna ci a cikin gidan nan.
Allah sai ki tattara kayan ki waje tunda ba za ki goyi baya ba.
Eh. Ba inda zan je ba kuma ba.
Duk mata arziki goyon bayan mijinta take, amma ban da ke.
Ni ko ba zan bi ka je ka ci haram ka kawo mana gida mu ci haram ba.
To shikenan, gashi nan yanzu ma zan ci gaba da ci, sai ki ci.
Za ko ka kamu. Za ko ka kamu. Mu zuba ido mu gani.
Kanki ake ji kuma wannan. Kairat, yaya? Hmm? Yana cikin ke kuma kina haɗe rai, me ya faru? Kana ji?
Ina ji, darakta.
A lokaci na ƙara matsowa. Nan da ɗan lokaci kaɗan za a rantsar da mu a matsayin kwamishinoni.
To.
Zan kasance kwamishinan ilimi na jihar nan.
Alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Sannan ofis ɗina kai zan barwa. Sannan zan samu amintacce wanda ne da shi. Shi kuma ya riƙe ofis ɗinka saboda ka san dai abubuwan da ake. Ba sai na yi dogon bayani ba, amma fa abin da nake so da kai. Idan na tsince ka Da yin ha'inci a kan magana kuɗi, gaskiya za mu rabe hanya da kai. Kakai tunanin mun yi tsawon shekaru tare da kai, kana ji kana gani zan tuge ka daga wannan ofis ɗin, domin gaskiya wahalhalun da na sha dole in tsaya in gyara rayuwata yanzu.
Haba darakta, haba darakta. Ai tsawon lokacin da muka ɗiba da kai da kuma shekarun da muka taho ana wannan tafiya, idan ba ni da gaskiya al'amari, ai kai kafa kowa sani, ko ba ka ba? Kuma ba wani abu, ina tabbatar maka da cewa da kuma alkawarin cewa wallahi darakta, wannan ofis ɗin yanda kake so haka zan tafi da shi.
To kaga idan kai haka ka kyauta wa kanka, domin ba ni ka taimaka ba. Kai ba gali zo ka buɗe mana ƙofa, za mu fita unguwa. Mu je ka shiga motar mu. Allah. Ka gane? Karanta wai abin da ke cikin wannan ba shi ba ne abin tashin hankali a gare ni ko kaɗan. Amma wai a ce wannan kwamiti ɗin za su yi bincike ga gefen kuɗi na, sannan ga gefen revenue, duk ba a bincike ba, sai gefen ilimi za a ba a bincike. To wallahi wannan abin na san daga gidana ake shiryo shi. Idan kuma na gane cewa daga gidana ake shiryo shi, wallahi rai ba zai yi daɗi ba. Za a yi ɓacin rai fiye da ake tunani. Wannan ai rashin hankali.
To ranka daɗe, darakta, ba ka ce za ku yi magana da shi ba ko?
Mun yi magana da shi, mai girma gwamna. Ai, na kira shi kai a waya. Ai baya kusa da wayar ne, na tabbata sai sa bai daga ba. Amma na san zai kira ni.
To yanzu me abin yi kenan?
A abin yanzu shine kar ka ga ba kawo wannan takardar ba. Ka je ka zauna cikin shiri domin kai ma sai an turo ma. Ka san duk abin da muke aikatawa tare muke aikatawa. Saboda haka yadda na ga takardar nan kai ma kamar ka ganta ka gama ni. Amma dai abin da na sani shine za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi idan na gama ganowa cewa daga gida na ake kunno min wannan wutar, rai sai ya ɓaci.
Wallahi Darakta, ba zan taɓa bari ma kai kaɗai kai wannan faɗan ba.
Wallahi za a ji ba ni.
Wallahi zan goya maka baya 100%.
Ina nan tsaf tsaf rake, kuma ina nan ina jira. Duk da dai kuna tuhumata akan laifin da ban san hawa ba ban san sauka ba. Wai ma menene? Ku kuka je kuka ƙirƙiro abinku, yanzu abin yana damun ku. Dama an ce kwana 1000 na mai son zuciya, kwana ɗaya na mai gaskiya. Ga ranan ya zo. Yanzu kawai kuna girba abin da kuka shuka ne. To me a ciki? Wai ka ma manta ne wata tattaunawa da muka yi ni da kai? Za ka gane.
Wallahi idan ne bincike na ga cewa da hannun ki a cikin wannan abu, ranki sai ya ɓaci. Za ki ce na gani.
Wallahi darakta, kaka saurara kowa. Ko ya za a yi kana zaune da mutum yana ci ma duniya baya son ci gaban ka? Kaka saurara kowa wallahi.
Saboda haka kawai ka je ka zauna cikin shi.
Shikenan, bari mu wuce.
Kai kuma wallahi sai kin biya diyar abin da kika aikata, za ki ce na gaya miki. Mu za a yi wa barazana da wata takardar banza, mun kafa gwamnati da hannunmu.
Yawwa. Honorable, ba zan baka ga ruwa.
Dalhatu, dan Allah ka taimake ni. Kaga idan kai la'akari da yadda muka daɗe ni da kai muna tare, ya kamata a ce ka taimaka min akan wannan maganar. Ba sai na ga kwamitin nan ba, wallahi takardar nan ta ganin kwamiti idan ka janye ta, ta janyo.
Malam Faruk, a gaskiya wallahi da na san wannan magana za ka zo min da ita, ba zan baka dama ba. Domin kai ma ka san wani abu ne wadda ba zai yiwu ba. Duk mutumin da muka same shi da laifi, sai mun miƙa shi kotu.
Yanzu dai abu ɗaya nake so. Dan Allah ka taimaka ka roƙa min mai girma gwamna ya yadda in gan shi.
Malam Faruk, ka manta cewa ka fi mu kusanci da gwamna? Ai kai ya kamata mu nemi alfarmanka dan ganin gwamna.
Kaga yau fa sati 3 kenan. Ina ta ƙoƙari mai girma gwamna gani ya ƙyarda.
To Faruk, me yasa ka tashi hankalinka? Ba ka so ka je gaban kwamitin bincike. Ko kai ma kana da kashi a gindin?
Ai ba kashi ba, hazzau. Kuma babu wanda zai taimake ni ya wanke min wannan abin illa kai da kuma mai girma gwamna. Ka ji wannan magana?
To, alhamdulillah, yanzu ma zan iya sallaman ka domin a yanzu mun samu hujja ɗaya daga cikin hujjojin da Za mu iya tattarawa domin mu miƙa wa kotu.
Eh? Dalhatu.
Saboda haka babu damuwa, na sallame ka.
Ai ba za mu yi haka da kai ba.
Bayan ya halicci kwamitin bincike, har sai da wa'adin da kotu ta bashi na mayar da kuɗaɗen ya kusan ƙarewa, yana fafutukar ganin gwamna, amma abin yaƙi. Daga ƙarshe ya samu ganin gwamna, amma da ƙyar.
A taimaka min a rufa min asiri. Wannan kuɗin wallahi tallahi ba ni da yadda za a yi in same su balle haɗa ce na mai da su. Taimaka min za a yi rufa min asiri. A taimake ni dan Allah, ko bakin aiki na ne a dawo da ni, in ya so a hankali a cikin albashi na a riƙa cire kuɗin nan. A taimake ni. Ka dubi tsakaninmu.
Look, Faruk, na fi kowa sanin cewar kai aminina ne, kuma domin kana matsayin abokina shi ya sa na kirawo ka har cikin gidana domin mu tattauna matsalar da ta shafe mu. Ko wayar da kake bugawa kaga bana ɗauka, kar ka ɗauka tunanin wani abu nake. Ina duba al'amura ne na mutanen da suka kaɗa min ƙuri'a suka zaɓe ni. Kuma bari in gaya maka wani abu. Ni ban yi rantsuwa akan zan yi wasa da dukiyar al'umma ba. Na rantse na ɗauki amana zan kare dukiyar jama'a da mutuncinsu da rayukansu da kuma addininsu. Saboda haka duk inda za ka shiga ka fita, ko ina za ka bi, ka yi ƙoƙari ka tabbata ka dawo da wannan kuɗaɗe da suka salwanta ta hannunka. Domin ina tabbatar maka da cewar ko Ayuba ne, ƙwarai kuwa ko Ayuba ne, ka san da shi ya tsuguna ya haifan ko, to muddin ya ci kuɗin jama'a ba bisa ƙa'ida ba, ina tabbatar maka sai ya dawo da su. Idan bai dawo da su ba sai na hukunta shi. Don haka ka gaggauta dawo da kuɗin jama'a, in ba haka ba nan da ɗan ƙanƙanin lokaci na rantse da Allah za ka ji ka a gidan maza. Kuma zan turo masinja domin ya nuna maka hanyar fita. Ina fatan ka fahimce ni.
His Excellency, ai ba.
Ok, ranka daɗe ya ce nuna ma hanyar fita.
Au, wai da gaske yake?
Da gaske yake.
Ikon Allah. Ni za ka laka cewa mahaukaci? Bayan na rufa maka asiri, na ɗauki riga na yi mastira a cikin kotu don kar a zo a yi ɗa kwance uwa kwance. Bayan tare muka aikata wannan abubuwan, yanzu ka zo ka buɗe baki kana gaya min irin wannan maganganun?
Kaga, idan kura na maganin zawo taimakanta mana. Kai in kana da rigar da zaka rufa mu, me yasa ka bar kanka tsirara? Eh? Me yasa ka bar kanka tsirara? Kaga malam, wanda ici buzu shi zai je a mayar da gashin, ba abin da idame ni. Ka fita, ga ƙofar gidanka na kawo ka, ka fitar min daga mota, ina da inda nake so ne sauri ne.
Au, ni za a yi wa gurin mota yau? Na san ka tun baka da mota. Lokacin da ka mallaki mota ɗaya a sanadiyata ina da motoci guda 10. Amma ni za ka kalla yanzu kai wa gurin mota.
Malam, za ka fita min daga mota ko ba za ka fita ba?
A'a, zan fita tunda ba ni na sayo motar ba, ba motar ta bace.
Wai za ka fita daga mota ko ba ka fita ba?
A fita daga mota zan fita, dan fita.
Za ka fita? To.
Zan fita daga mota.
To.
Amma ina so ka san wani abu ɗaya. Wallahi abin da kai min sai na rama, kuma sai na rama fiye da shi.
To shikenan.
Ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Ya ji tsoron sakamakon wanda ka kyautatawa. Ka duba mutumin nan, na ɗauki riga na ma sutura. Waya zaka zo ka wani buɗa da ni?
Kar ka ce kar ka sa in bari in maimma da martani.
Bayan an ƙwace asusunsa na banki guda uku da yake ajiye, aka yi gwanjon gidansa da motocinsa da filayensa guda biyar, sai da aka biyo shi naira miliyan 30, wanda aka ɗaga masa hankali har ana neman a kai shi prison a kanta.
Kamar kai dai ka
Duk da dai kana tuhumata akan abin da ban ji ban gani ba, amma ba sai hana in baka shawara akan wa'annan abubuwan da kake yi. Ka dinga barin komai da yake faruwa da kai ga Allah. Wannan rashin baccin da kake yi ba abin da zai haifar maka sai wani ciwo na daban.
Kinga, ni farcin baccin nan bashi da alaka da abin da ya faru. Ko kin san cewa saura kwana 3 in ga biyan banki wannan kuɗin? Miliyan 15 zan ba su nan da kwana 3. A lokacin da a duniyan nan abin da na mallaka kawai 15,000 ne. Ina zan samu wannan kuɗin cikin kwana 3 ba su?
Kada ka damu. Gobe da safe insha Allah zan baka miliyan 15 ka je ka biya kotu.
Iye?
Ka je ka kwanta. Bayan mun fita daga tashin hankalin kotu, sai kuma muka faɗa wa inda suka sayi gidansa.
Na san kuna sanar da takardar da muka bayar mu saka muku. Kun san cewa takardar abin da ta kunsa wa'adi ne na tashin ku daga gidan nan. Amma sai abin ibn mamaki har wajen an ƙara sati 2 ba wani labari. Shine muka ce to bari mu zo da kanmu mu ga ina kuka sa gaba.
Ba zai yi ba mu kashi kanmu mu muraya ka ba, dan ka sani mu ma fa wakilan mai gidan nan ne.
Kuma mun riga mun karɓi kuɗin wasu wanda za su shiga gidan nan, saboda haka abin da za mu yi ƙara muku kawai bai wuce kwana 3.
Wannan gaskiya ne.
Mun karanta takardanku, amma ina so ku ƙara haƙuri. Kuma na gama gaba ɗaya gidan ma haya kuke so kusa. Me zai hana mu ku ba mu hayan? Sai mu mu kama, ko ba haka ba?
Mallam za ta iya biya, bai zana ba za a bata ba. Kaga dai ya fita daga hannunsa ko?
To ya kuka gani?
Haka za a yi na gani. Za ki iya?
Shikenan kawai.
Shikenan. Sai kin ji mu kenan ko? Ko mun jiki? Kai, bari ba ta shi.
Wannan gwamna da alƙalin, Allah ya musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Don ko ni da na tsuguna na haife ka, iya hukuncin dai da suka yi maka shine wanda zan iya yi. Wato in karɓi hakkin wanda ka zalunta in maiwa da masu shi. Da haka hukunci yake da an zauna lafiya a duniya.
Hajiya, shi ne fatin lokacin ya ɗau ƙaran tsana ya ɗora mu. Saboda shi a tunanin shi, ni ne ɗauki labarin na je na kai wa abokinsa gwamna, ya je ya sa aka yi bincike a kansa.
Lallai Ramlat, kin haifi cikin uwa da uba. Kai kuma duk abin da ka ce za ka aikata na san za ka aikata. Ba ka ce za ka sake ta ba? Za ka yi mata sakin jan kunne? To idan ka tashi sakin ka rubuta guda biyu. Ita ka sake ta, ni kuma ka yanke alaƙa ta tsakanina da kai.
Hajiya.
Dakata ki min shiru. Saboda shi na haifa sai yanzu ba masa ido ina zaluntar ki. Ku tashi ku bani waje.
A'a, me zan gani?
Zama zan yi.
Ba nan zaka zauna ba, a gaba zaka zauna saboda ni ba direban ka bace ba.
To ki sa yarki a gaban ma.
Ba zan saka ta ba, idan kuma har ba zaka zauna a gaba ba, kuma kana tunani da ni zaka koma cikin motar nan, to ina tabbatar maka a waje zaka zauna. Ashe kai ba jarumi ba ne. Duk abubuwan nan da kake min, Gashi kai a karon na farkon da na yi maka a ofis har ka kai ƙarara a gida. Ya ina ta maka magana ka yi shiru? Ko bacci kake yi ne? Ina ta yi maka magana ka yi shiru.
Ai kunne ne yake ji ba ido ba. Sannan kuma ki sani, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin ƙara yaƙi ne. Shi kuma da kike gani kare yawan babatu ne yasa aka raina shi, sannan shi kuma zaki yawan shiru da mummuna fuska ita ta sa ya kwarjini.
Kai ƙara na matsoraci ne.
Sannan kuma yawan magana neman shiri ne.
Mu je zuwa in har garin ba nisa.
Idan kina da zaki iya zuwa, ki same ni a can. Gwanda ma da mun faɗi zaɓen. Abin da nake so da ke yanzu Salma, haƙurin nan dai da ba kya son jinsa shi nake son ƙara baki. Domin wallahi a halin da ake ciki yanzu, idan dai ba shekaru na zan ɗauka in yi auren nan da su ba, ba da halin da zan yi aure. Kin ji ko? Abin da nake so, ki ƙara bani lokaci. Zan zauna in yi ƙoƙari in ga cewa na sasanta tsakanina da mai girma gwamna. Kin ji?
Ina jin tsoron kada ka ci amana ta faru. Ya zamto na zauna zaman jiranka kuma daga baya ka ƙi aure na.
Ke ma kin san halayya ta ba haka take ba. Ina son ki. Salma, ina son ki, kin san wannan. Kin ga idan kika ban aure ki ba, to ina tabbatar miki da cewa sai dai in ke ce kika canja alƙibla ko kuma a'a rayuwa ta canja min yanayi kamar yadda take alamun yi yanzu. Da fatan kin gane.
Kana tunanin cewa ina zaman kila wakala kenan?
Kamar yadda ni ma ban da tabbas dama ta za ta dawo hannuna ba. Yawwa. A'a, ya magana sai na zo. Ai a halin da ake ciki yanzu wallahi ba ni da kuɗi ne. Shi yasa dama nake jiran ki zo sai ki rage min hanya.
Ah, Allah sarki, kai haƙuri, kaga mota ta ba ta haya bace ba.
Motar ki ba ta haya bace, na ji. Motar ki ba ta haya bace.
Zaka ji wa yarinya ciwo ko?
Ya Hausan zan ji wa yarinya ciwo, ba ta bace? Ya zan ji mata ciwo. Daga yanzu na cire ta daga wannan makarantar. Za ta zauna a gida har lokacin da Allah zai sa in samu sarari. In na samu sarari sai in sa ta a makarantar da nake so. Kin ji ko? Na cire ki daga makarantar, kin ji ko? Khairat.
Ka san menene? Sai dai ka yi haƙuri. Ka ji abin da yarinyar ta faɗa ko? Saboda haka ka bar ni in kai ta makaranta. Kaga tun da babanta ya kasa, ba shi da zuciyar da zai tashi ya je ya nema, sai ka bar ni in kai ta tunda mamanta har tana da kuɗi da za ta biya mata makaranta. Saboda haka sake ta in kai ta makaranta.
Zancen banza, mu za a yi wa ƙarya arziki? Kuɗi me ban gani ba a cikin kuɗi. Shi kenan. Haka ne.
Abin da nake so da kai Malam Faruku, ka zama mai kula akan aikinka, musamman wajen fitowa da wuri. Kaga manaja da kake gani mace ce mai tsananin kirki a kamfanin nan, musamman wajen fitowa da wuri. Kaga kamfanin nan wallahi babu mutumin da ya kai kirkin manaja. Lokacin da aka ce ta zama manaja a cikin kamfanin nan, aka banni a masinjanta sai da na yi azumi 9 saboda godiya ta ga Ubangiji. Amma fa duk da kirkin nan nata da kake gani, mace ce wacce ba ta ƙaunar mutumin da yake wasa da aikinsa, musamman wanda aka ce yana wasa da riƙon amana.
A taƙaice dai abin da kake nufi shine kana jin daɗin aiki da ita ko?
Cap! Ai ba ƙaramin farin ciki nake ba. Wallahi ina samun rabin albashi na kafin wata ya ƙare a wajenta. Kuma da wata ya za a bani. Ai wannan manaja ni ina mata laƙabi da daren lailatul qadar a cikin wannan kamfanin. Hello? Ranke daɗe. Allah ya taimake ki.
Eh, yana nan, yana nan. Oke, to shikenan, gashi nan. Sauri ka je. Wallahi kai da lalata da ta kadarin ka ya kama. Sauri nawan.
Nanka a matsayin ma'aikatan da ke cire albashinsu a ba su mashina. To an jima ka samu ka je wurin manaja sai ka karɓa. Na ga ka yi shiru. Ba za ka gode min ba?
Godiyar me zan miki? Ai bai kamata in godiya dan an ciwo min bashi ba.
Ha. To ai ya kamata ko ka gode min. Saboda in dai har ba za ka gode wa mutum ba, to tabbas ba za ka gode wa Allah ba.
Wato ba dan Allah kika yi ba kenan ko? Kuma kan me zan gode miki? Kin ciwo min bashi. Ai mutumin da ya fi ƙarfin abu kamata ya sa kuɗin aljihunsa ya siyo maka abu shine sai kai mai godiya. Amma ba wai mutum ya ciwo ma bashi sannan kai godiya ba. Gaskiya ba zan iya yin godiya akan abin da kuɗina ne siyo min ba.
To in dai har baka so, in dai har baka so, ka bani fayil ɗin kawai.
Ai ba cewa ne bana so ba.
Sai in ba ma wani. Me kake yi haka? Me wannan?
Mashin.
Mashin kuma?
Me irin ke gani miki?
Dama tsohon mashin aka baka?
A'a, sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je na sai da shi na siyo wannan dan shine daidai ni. Kin sani ba na ƙarya. Daidai ni, daidai ruwa daidai tsaki nake abu.
To dama haka muka yi da kai?
A iko na nuna akan abin da nake da iko da shi.
To me kai da kuɗin?
Eh? Haba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Dukiya fa kake manta. Umarnin mai ita take ci. Saboda haka ne abin da raina yake so. A mai gadi. Buɗe mun ƙofar nan yadda ake buɗe kowace mota ƙofa, ni ma abin hawa nake da shi. Buɗe, buɗe. Buɗe hannun buɗe. Yawwa. Yanzu na ji magana. Kullum in na fita, in zan fita haka zaka buɗe, in zan dawo ma haka zaka buɗe. Rufe, rufe, yanzu ka sake buɗewa anjima. Kai. Ya haka ne. Mu ci gaba dai. Mu sake jarrabawa. Ban gane kai ba.
Ɗazu muke ta abu ya kamata gaskiya wannan mashin ɗin zai tashi kawai ya tashi, in ba zai tashi ba ni ina da abin da zan gaskiya.
Lawai, ka san da wanda kake magana kuwa? Yanzu haka zaka yi min saboda rayuwa ta juya min baya? Da baka min haka?
Wallahi dama na gaya ma ta kira ni tana jira na, ta ce zan siyo musu wasu kayan miya. Gidan nan yalla bai kawai bari in je in siyo musu kayan miyan nan sai in dawo.
Lallai ruwa ya daki babban zakara. Shikenan. Da Allah ya yi da hannu da kafafuwa. Yawwa.
Sannu da fama.
Ba fama nake ba, mashin ne ya bani matsala, zan tura shi can gaba.
Ai da ma siyan nagari mai da kuɗin gida.
Yanzu dai abin da nake so da ke, ki taimaka idan kika je can ki faka, in na kai mashin din sai in hau mota ki wuce, kin ji ko? Cewa na yi bai kamata da yake gani ina tafiya ba tare da kin taimaka min ba. Saboda haka ki faka motar a can gurin, in na zo na bawa mai mashin din sai mu wuce.
Dukiya tana jin maganan mai ita. Kaga wannan motar? Ta wace. Sai ka taho kai dai.
Wai, tafiya zaki yanzu ki bani? A.
Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta me?
Albishirinka.
Gora fari tas. Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rana a kaba. Ba mun kashe maciji, amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abu ba fa ƙaramin al'amari ba ne.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina. Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan ɗan da kike gani ba cikin shege ba ne, ɗan halak ne.
Ɗan halak, ɗan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin ƙangin kakani kai.
Duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yo shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da za.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai ƙaranka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke ƙaramin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya ƙaro miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Sarkata ta ƙwace min ɗa, ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki auren rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi Hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba a karasa ba kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci shi.
Haka ni ma na gani.
Zancen kalar masoyi. Hoton na jiyo iska ke busowa, tashin zancen ki a hankali so zan yi sadaukarwa in zama naki.
Da ɗanɗano na zama na sabawa, har kai mamaki. Wannan jini rai na ke motsawa, bai na batun naki.
Sai na kuntata maka. Bani da kowa a yanzu.
Akwai daɗi kasancewa tare da ki.
Sai na soya maka ranka. Ni ko yaushe zaka kai ni gidanku saboda su sani?
Ba na kai mata gidanmu.
Me yake faruwa ne haka?
Shut up da Allah.
Kana cikin kanka kuwa?
Ki fitini kanki, ki damu kanki sai kin lalata aurenki.
Gobe da labari. Ina da mata, matan nan tawa kuwa auren soyayya muka da ita. Ta kasance ita yar gata ce. Gatan nan nata yasa kuma take fatali da duk wani abu da ya shafi hakina.
Dan Allah ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki abin da ke damuna.
Gobe da labari.
Zan baki naira miliyan 2.
Bani da wata mu'amala a tsakanina da kai. Ban gane me kake nufi ba.
Abin da ke ƙoƙarin yi tamkar ki ɗauki bindiga ne da harsashi kina nema ki harbe ni.
Na fahimci cewa baka san menene aikin jarida ba.
Fahimce ni, kashe wannan.
Wannan labari da ka gani shine mafarki na kuma shine farin ciki na.
Gobe da labari.
Sai na yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni.
A.
Abused, insulted, and violated, she is treated with cruelty. But according to an adage, it is said that the best revenge is to be unlike the person who performed the injury. Sadiq Movietone presents Gobe da Labari.
Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya koka ana hiya, to wani zai koma gidan jiya. To ashe lambar mu ta yi kyau da ni da ke muna gidan jiya.
Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya samu ana iya, to wani sai ya koma gidan jiya.
Malam, akwai kayan shi a ɗakin ki, ina so ki ɗauko mu.
Babu. No, ina so na wanke mishi ne.
A'a, sai ki bari sai ranar girkin ki, malama.
Cikin sunna a ce kin zubar mana saboda me?
Sai me? Ciki ne na zubar da shi.
Nan ba gidan ku in ki isa ki mu wani abu yana ba. Zan juya ke da nake so saboda ni ma ina da ba abin da sun ba.
Ni ba ya aikin ka bace da zaka dinga gaya min magana yadda kake so.
Ikon Allah, mijina ne haka? To ba za ka gane kuskuren ta ba.
Gobe da Labari, a Sadiya Adam movie starring Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Ramadan Booth, Sadiya Adam, Shamsu Daniya, Rahama Sadau, Baba Karami, Yohana Sani, and others. Gobe da Labari.
Ba zuga shi nake ba.
By Abdulkarim Babalaji, produced by Sunusi Sajad, and directed by Sunusi Oscar 442.
Me yasa kai mun haka? Ka san da ai wannan ƙazanta ce ko?
Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki fahimce ni.
Me zan fahimta? Bayan ka riga ka keta mun haddi, yanzu me kake nufi da ni?
Ni ma ban san abin da ya zo kaina ba ne har hakan ta faru. Kuma menene, kawai ina tare da ki kawai.
Kukan zuciya ki daina, domin na riƙe ki amana. In babu ke ni dai zan zauna samsam, babu madadin ki a gona. Ina yan adawa ku daina, ba sauyi cikin ra'ayina. Ko da babu numfashi na da bar tarihi a soyayya.
To be angry is to revenge the fault of others on ourselves.